To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci da fatar kuna na lafiya, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a shirinmu na wa'azi. Kamar da dai muka yi muku alkawari a kowace mako, insha Allah ranar Alhamis da ranar Juma'a za mu gayyaci malamanmu da za su zo suna faɗakar da mu cikin Alkur'ani mai girma. A yau mun gayyaci babban malaminmu da kuka saba gani a Kanal Hausa, ko ce malaminmu na Kanal Hausa, wanda kun kwana biyu ba ku saurare shi ba. Insha Allah daga yanzu za ku dinga sauraron malam, wanda dai kafin mu ci gaba, insha Allah zan so ka binta Nick in ya shirya zai sako mana wato dan karatun Alkur'ani ko kuma ɗan kasida wanda za mu yi muku barka da saduwa da ku a wannan lokaci.
أرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن الحكم إلا لله، أمر ألا تعبدوا إلا إياه، ذلك الدين القيم، ولكن أكثر الناس.
To jama'a, muna fatan kun gamsu da wannan kira Alkur'ani da muka sako muku na barka da saduwa da ku a wannan lokaci. Muna fatan za ku kasance masu sauraron mu a wannan shiri na wa'azi. Shirin wa'azi shiri ne da muka yi muku alkawari wanda za mu dinga gayyatar malamanmu da za su dinga faɗakar da mu cikin Alkur'ani mai girma. Amma muna so bayan malam ya gama wa'azi ɗan lokaci kaɗan za mu ba ku wanda za ku yi kira. Saboda haka a mandu'i ko kuma a wata fannin da na Islama, in kuna da tambayoyinku za ku yi rubuta, lokacin da za mu sake lokaci na tambaya za ku yi kira. Jama'a, ku dinga kira don kiran kun zai mana amfani, zai ma kuma jama'a masu sauraron. Wani tambayan da za ku yi ba naku ba ne kawai, akwai jama'a da suke da wannan matsalan. Kun ga kuka kira kuka yi tambaya, malam ya wayar mana da kai, to za ta amfani al'umma da yawa. Saboda haka muna jiran kiran ku insha Allah wannan shiri da za mu gabatar muku na wa'azi, wanda Sheikh wato Malam Ismaila yau shi muka gayyata, insha Allah zai gabatar mana da wannan wa'azi cikin Alkur'ani mai girma. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ko da yake malam kun kwana biyu jama'a ba su saurare ku ba, da yake muna ta gyare-gyare.
Haka ne.
Na'am.
Abin nan ne kuma larura ce ta gyara.
Ba shakka.
To kuma sai dai jama'a su yi haƙuri kuma a taimaka kuma da addu'a a dukkan inda za a kawo taimako don abin ya tafi.
Ba shakka. Haka ne.
Don amfaninmu ne ga baki ɗaya, da yaranmu da manyanmu da matan namu duka.
Ba shakka.
Muna jin irin abin da ake faɗa, to za mu riƙa amfanuwa da gaske da gaske insha Allahu. Saboda shi addinin Musulunci, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi: "Fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Ai ka tunatar, ka tunatar da al'umma, domin ita tunatarwa tana amfanar da mu'mine ga baki ɗaya. Duk wanda ya imani da Allah, duk sanda ya ji wani abu da ake faɗa na zancen Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama, sai ka ga nutsuwa ta zo masa, sai ka ga nutsuwa ta zo masa. Ko da abu da yake na ɓanna, ko da bai bari a lokacin ba, to abin zai ta masa aiki a zuciya, sai ya dawo kuma ya nadama ga wannan abin da zai tuba a kai, in Allah kuma ya so ya karɓi tubansa. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Annadamu taubatun." Shi nadama tuba ne. Yayin da mutum ya aikata abin da ba daidai ba, ya dawo ya nadama akan wannan, to shikenan kuma Allah ba ruwansa, dama ba zai cutar da Allah da komai ba da wannan zunuban nasa. Ya kansa kawai ya cutar. To in ya tuba kuma sai Allah ya karɓi tubansa ya gafarta masa, insha Allah.
To akramakallah, a yau maudu'in mu na yau za ku faɗakar da jama'a ne akan wato fannin tsarki.
Na.
Wato fardu aini muke so malam ya buɗe mana, saboda a gaskiya al'umma da yawa za ka ga muna sallan, amma a gaskiya wani sa'ilin sallan namu ba karɓaɓɓiya ba.
Wani gymnastic ake yi kawai.
Ba shakka, domin ba tsarki ba alwala, ba alwala babu sallah. Saboda haka malam zai gabatar da mu ne. Jama'a, na fatan za ku saurare mu, saboda wannan mandu'i ne mai nauyi, mandu'i ne da ya cancanta kowa ya saurara. Bismillah, akramakallah.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الأولين والآخرين، وهو حسبنا ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين، حمدا يكون له رضا ولنا حفظا وذخرا عند رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد الطاهر الزكي الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين، ومن تبعهم واقتدى بهم واستن بسنتهم وانتهج نهجهم إلى يوم الدين. Amma ba'ad, 'yan uwanmu musulmai ko a ina suke, masu ganinmu da wanda ma za su ji daga baya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Mun gode Allah da wannan ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana. Ba ƙaramin ni'ima ba ce, kana cikin ɗakinka ko kana wajen aikinka, kana ganin abin da zai taimaka maka a wajen abin da za ka gyara tsakaninka da Ubangijinka. Wannan babban alkhairi ne, babban alkhairi ne. Maimakon ka bi malami, to yanzu malamin ne ya biyo ka. Eh, talanka ta zama malaminka ko?
Ba shakka.
Ta biyo ka har ɗakinka, gashi nan kuma tana daɗa sanar da kai abin da yake na addini, in ma ka sani ka manta, in ma kuma baka sani ba, in ma kuma kana yin akan ba daidai ba, duk dai wannan insha Allahu, in Allah ya so ya yarda, za mu yi irin abin da Allah ya kawo mana muwafaka a ciki, kuma za mu ji da fatan Allah ta'ala ya yarda da mu, ya yarda da mu, ya yi mana ilhama na abin da yake so kuma ya yarda da wannan insha Allahu. To yau maudu'i da za mu buɗe wannan karatu da shi bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, za mu soma ne a game da kitabu ɗaharati min alhadasi da kitabul wudu. Wato wannan za mu ji magana akan tsarki daga hadasi. Hadasi shine abin da yake fitowa ta gaban mutum ko ta duburan mutum da shauransu, kuma da abin da yake a game da alwala. Saboda me muka ɗauko wannan maudu'i? Saboda maluman mu sun gaya mana, sun ce alamatun nihayati arruju'u ila albidayati. Alaman ka isa to a ga somi ma kana kiyaye somin naka. Me amfanin kayi karatun, kayi karatun, kayi karatun, amma baka san kyautata tsarkinka ba? Ya zama shirme. Ya zama shirme. To lallai ne mu dawo mu sanar da junanmu irin abin da yake mai mahimmanci a game da tsarki da alwala. Saboda idan ba tsarki babu alwala, idan babu alwala babu sallah, idan babu sallah ba azumi, ba zakka, ba hajji, ba komai, duk ba sallah, ba ruwan Allah da wannan aikin mutum wanda baya sallah, wanda baya sallah ba ruwan Allah da aikinsa. Abin da ke tsakanin mumini da kafiri dama ita ce sallah. Mai sallah shine wanda ya imani da Allah ya musulunta, wanda kuma baya yi, to wannan kuma ba a maganan wannan. Lallai ne ya koma da baya. Lallai ne ya koma da baya, ya bar wannan abin da yake, ya koyi abin da zai gyara alwalansa, zai gyara tsarkinsa, zai gyara sallansa, kamar inda wato mai littafin Ahadari da yake cewa awwalu ma yajibu alal mukallafi tasahihu imanihi. Yace farkon abin da yake wajaba akan balagagge wanda ya balaga, ya kai shekarun balaga ko ya kai girman balaga, domin akwai masu balaga a shekara kaɗan daidai, kamar 10, wasu ma 9 ma za ka samu yarinya mai shekara 9 ta soma haila. Akan samu haka. To wannan ka gani lallai ne ya zamo an san wannan hukunce-hukuncen hailan a wajen mata, hukunce-hukuncen tsarki da wankan janaba da shauransu.
Sannan addininmu ya zama ingantacce. Shi yasa farkon abin da ya wajaba a wajen baligi shine ingantar da imaninsa. Ingantar da imani shine yaya? Mutum ya riƙe tauhidi. Tauhidi shine in ya tsaya to imani ya inganta. Imanin nan kuwa kamar inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara mana shi imani, da mala'ika Jibril ya tambaye shi ce mal iman, menene imani? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi. To lallai ne duk wanda ya imani da Allah ya zama ya imani da waɗannan abubuwa guda biyar ko shida. Shine mutum ya imani da Allah, da yantakar Allah, Allah shi ɗaya ne, bai da abokin tarayya a cikin aikinsa, a cikin mulkinsa, a duk cikin lamarinsa Allah shi kaɗai ne. Kana Allahu wala shay'a ma'ahu wa huwa al'ana ala ma alaihi kana. Allah ya tabbata shi Allah ne tun babu komai, ba kowa ba komai, yana nan shi Allah ne. Kamar inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Ka gani? Kamar inda ya ce antal awwalu falaysa qablaka shay'un. Ya Allah kai ne na farko, babu komai gabaninka. Wa antal akhiru, kai ne na ƙarshe, ba komai a bayanka, ba bayan ma balantana a ce akwai wani abu. Allah yana nan dindindin ne. Allah shine yake nan dindindin, kowa zai koma gare shi, kowa zai mutu, Allah zai gaje ƙasan ɗin da abin da yake cikinta. Akwai ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala bayan kowa ya mutu, ba kowa ba komai, sai shi Allah ɗin shi kaɗai zai ce limanil mulkul yau, a yau waye da mulki? Kuna cewa wannan sarki ne, a'a wannan mai kuɗi ne, mawadaci ne, wannan kaza kaza ne. Duk Allah ya gaje ƙasan gabaki ɗaya da wanda suke cikinta, ba kowa ba komai sai shi Allah ɗin. Sai ce waye kuma mai mulki yau, waye mai kuɗin, waye mai ƙarfin, waye mai mulkin, duk waye mai kaza, waye mai kaza, gashi nan ba wanda zai amsa. Allah da kansa tabaraka wa ta'ala zai amsa ya ce lillahi alwahidul qahhar. Ai dukkan wani abu na Allah ne maɗayanci wanda ya rinjayi komai da komai. Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya kaɗaita mutum ya san tauhidi, ya ɗayanta Allah. Tauhidin nan shine kalmar da ake shiga addinin musulunci da ita. Ita ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Shine wannan kalmar tauhidi, ita ce wanda idan mutum ya faɗe ta bayan ya shekara 100 yana kafirci, sai ya zo ya faɗe ta sau ɗaya, to shikenan ya zama musulmi. Kuma abin da yake tsakaninsa da Allah, Allah ya yafe masa. Al-islamu jabba ma qablahu, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya yafe masa saboda wannan kalmar tauhidi. To mutum ya ingantar, mu ingantar da imaninmu, mu ba wa Allah haƙƙinsa, mu ba kowa haƙƙinsa, abin wani Allah mu ba shi haƙƙinsa. Kada mu haɗa wani Allah da Allah, kada mu haɗa Allah kuma da waninsa. Shi kaɗai ne. To shine tasihihu imani. Yace summa ma'arifatu ma yusluhu bihi fardu ainihi. Yace sannan mutum ya san abin da zai gyara farillan ainihinsa da shi bayan imani da Allah, bayan tauhidi, to bai isa ba fa. Amma kamar inda maluma suka faɗa, kamar kafiri ne ya zo ya musulunta, ya karɓi kalmar shahada, shikenan aka ce to je ka kai wanka, ko kuma lokacin sallah bai yi ba a wannan lokacin, kamar goma haka zuwa 11, shikenan ya tashi zai koma gida ko za shi wani waje ko ya yi wanka da shauran, sai wani abu ya zo masa ya auko masa, sai faɗi ya mutu. To wannan maluma suka ce ɗan aljanna ne, saboda ya riga ya musulunta, lokacin sallah bai yi ba ne. Amma da take da lokacin sallah ya yi, to shikenan alaman kalmar shahada nan da ya yi, to shine ya kawo sallah. Idan ba sallah to ba wancan, wancan ƙarya yake, ƙarya yake da wancan kalmar shahada da ya bayar, matukan baya sallah. To kamar mun san mu nemi sanin hukunce-hukuncen sallan nan, mun san hukunce-hukuncen alwala, Mun san hukunce-hukuncen azumi da zakka da shauransu. To, za mu magana ne yau, za mu soma ne akan wato tsarki daga hadasi. Malam ya ce albabul awwal, babi na farko, addalilu ala wujubil wudu, ai dalili a bisa wajabcin alwala, cewa sallah ba ta yiwa sai da alwala, kamar inda za mu je ko abin da zai maye wa alwalan ɗin. Ya ce fa naqulu, sai mu ce innahu ittafaqa almuslimuna ala anna daharata ash-shar'iyyata daharata ne. Wato bakin maluma musulmai ya zo daidai a bisa cewa ita tsarki wanda shari'a ta yadda da ita tsarki ne guda biyu, daharatun min alhadasi wa daharatun min alkhabasi. Ai akwai tsarki na hadasi. Hadasin nan shine fitsari ne, bayan gida ne, maziyi ne, maniyi ne, kai hatta ma hutu ne ya zo wa mutum, ya hutu zai sanja alwala amma ba zai tsarki ba, don shi hutu shine tusa, ba a yi masa tsarki, sai dai mutum ya sanja alwala, alwala ta ɓaci. Ko kuma tsarki, da kuma tsarki na biyu shine tsarkin dauɗa. Dauɗa domin shi a addinin Islama abu ne wanda yake tsarkakakke. To addinin Islama yana son tsafta, saboda haka ne ma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wasiya baka faɗahir, ai ka tsarkake wato tufafinka, ka tsarkake tufafinka. To bayan waɗannan sun samu, an samu tsarki na hadasi da kuma hubusi na dauɗa da na wannan hadasi da zai faru. Bayan wannan akwai tsarki na uku. Tsarki na uku nan shine tsarkin zuciya. Zuciyarmu ta tsarkaka. Lallai ne zuciyarmu ta tsarkaka, ta zamo mai tsarki. Ta zamo mai tsarki, sai aikinmu ma ya zamo mai tsarki. Kamar inda Allah ta'ala, kamar inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna Allah la yanzuru ila amwalikum wala ila suwarikum. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Lalle ku sani Allah ta'ala baya duban surorinku, kai fari ne, kai baki ne, kai dogo ne, kai gajere ne, kai mai kiba ne, kai siriri ne, ka sa riga mai kyau ne ko ka sa tsimma ne. Duk ba ruwan Allah da wannan, ba ruwan Allah da wannan a game da bayinsa. Abin da Allah yake duba wato zuciya. Idan zuciyar nan ta yi kyau, to shikenan duk sai komai yayi kyau, sai komai yayi kyau. Zuciyar nan, ya za a yi zuciya ta yi kyau kuwa? Ya za a yi zuciya ta yi kyau? Allah Tabaraka wa Ta'ala sai da ya rantse da zuciya kafin ya faɗi mai zuciyar ma a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah ya rantse da zuciya, sannan ya rantse da zatinsa, shine ya daidaita ta, ya halicce ta, ya kimsa mata tsoron Allahnta, kuma ya tsora ya abin nan fa alhamaha fujuraha da fajircinta, ya kimsa mata fajircinta. Ga hanya biyu ne, imma imani da Allah, imma imani da shaidan. Hanya guda biyu ne. Haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsara addininsa. Imma mutum ya bi Allah, imma ya bi shaidan. Babu wani kuma bayan wannan kuma. To shi wannan hadasi yana da dangi guda uku. Na farko akwai alwala. Alwala da za a yi ta, sannan kuma akwai wanka. Wanka ma da za a yi shi, in an ce wanka ana nufin wankan janaba ko wankan haila ko wankan biki. Duk waɗannan wanka a wajen mata, su wanka yana zama musu guda biyu, a wajen namiji kuma yana zamawa guda ɗaya. In dai ba wani larura ce kuma ta zo masa da zai zamo lallai ne sai ya yi wanka akan wannan ba. To, akwai musanye a cikin waɗannan alwalan nan da wankan nan, shine taimama, wa huwa taimamu.
Wa zalika, kaga wannan ko ita taimama, litadammuna zalika ayatul wudu'i, saboda ayan alwala ta tare wannan, alwaridatu fi zalika, wanda ta zo a cikin Alkur'ani a game da yin ita kanta taimaman ɗin. To falnabda'a min zalika bil qawli fil wudu'i fa naqul. To yanzu za mu fara yin magana ne wato a cikin magana akan alwala, sai mu ce kamar inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin alwala, shine malam ya ce kitabul wudu. Alqaulul muhidu bi usuli hadhihi al-ibadati yanhasiru fi hamsati abwab. Yace zance wanda ya kewaye da asalin waɗannan ibada, da waɗannan ibada duka, ai yana takaituwa ne a bisa babi guda biyar. A babin farko za mu ji fi dalili ala wujubiha, dalili a bisa wajabcin ita alwala, wa alaman tajibbu, ita kuma alwala ta wajaba ne akan wa, wa mata tajibbu, yaushe ne kuma ta wajaba. Wannan farko kenan. Asani, magana ta biyu, fi ma'arifati af'aliha, a cikin sanin ayyukan alwalan ɗin, menene mustahabbi a ciki, menene sunna a ciki, menene farilla a ciki, menene in an yi alwala, in an ba yi ba alwala ba ta yi ba, menene in an yi za a ɓata alwala da shauransu. Asalisu, na uku, fi ma'arifati ma bihi tuf'alu wa huwa al-ma, a cikin sanin abin da ake yin alwalan da shi, da tsarkin da wankan da shi duka, wato shine ruwa. Arrabi'u, na huɗu kuma, fi ma'arifati nawaqiduha, a cikin sanin irin abubuwan da suke warware ita alwalan ɗin. Alhamisu, na biyar, fi ma'arifatil ashiya allati tuf'alu min ajliha. A na biyar, zance na biyar, za mu san irin abubuwan da ake yin alwala saboda wannan ayyukan ɗin. In an yi su ba alwala, aikin bai yi ba. Dole ne a yi alwala, sannan ko kuma a yi wanka ma, sannan wannan ayyukan za su yiwu. To yanzu za mu dawo akan babinmu na farko. Malam ya ce, fa amma dalilu ala wujubiha fal kitabu was sunnatu wal ijma. Ya ce amma dalili a bisa wajabcin ita alwala, abin da Alkur'ani ya zo da shi, da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da haɗuwan bakin maluma, abin da suka yi ittifaki, ai bakin su ya zo daidai, wannan sunna ne, a'a farilla ne, a'a farilla ne, a'a mustahabbi ne da shauransu. Amma kitabu, kaga amma a cikin Alkur'ani, fa qawluhu ta'ala, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da annabinsa sallallahu alaihi wasallama, yayin da kuka tashi zuwa yin sallah, za ku yi sallah, to faghsilu wujuhakum, ku wanke fusakunku, ku wanke kuma hannayenku zuwa gwiwoyin hannu, sannan ku shafi kawunanku. In kun shafi kawunanku, sannan kuma sai ku wanke ƙafafuwanku. Da yawa akwai waɗanda maluma da suke ganin cewa wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, sai suna ganin wato duk abu ɗaya ne. A'a, ai Allah ya kawo wawul adafi, ya ce wa arjulakum. To saboda haka maluma, idan muka duba littattafan fiqihu, insha Allah za mu ga abin da zai warkar da mu a bisa wannan. Su ƙafafuwa wanke su ake yi, kamar inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wanke ƙafafuwan nasa, kamar inda Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu ya nuna mutane wato irin siffan alwalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akan haka muke tafiya akai. To fa innahu, mu sani lamarin da sha'anin, ittafaqa al-muslimuna ala inna imtisal hadha al-khitab wajibun ala kulli man lazimathu salat. Cewa bakinsu ya zo daidai maluman musulmai a bisa cewa Misaltuwa da waɗannan zantuka da aka yi wajibi ne akan dukkan wanda sallah ta lizimce shi. Wane ne wanda sallah ta lizimce shi? Na farko dai shine musulmi, sannan kuma ya zama baligi, ya zama balagagge, sallah ta lizimce shi ya yi ta. Yana nan musulmi kuma ya lokacin sallan yayi da shauransu, kamar inda za mu ji a game da shauran. Iza da hala waqataha, ai idan lokacin ta ya shiga shikenan ta lizimce shi a wannan lokacin. Wa amma sunnati, amma sunna fa qawluhu alaihi salatu wassalam, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce la yaqbalu Allah salatan bi ghairi dahurin. Ai Allah ta'ala baya karɓan sallan wani bawa in ba tare da alwala ba. Ana kiran alwala, ana kiran tsarki ad-duhuru, ana kiran alwala ma ad-duhur, ana kiran wankan janaba ma ad-duhur, duka ana kiran su haka. Wala sadaqatan min gululin, Allah baya karɓan sadaka na daga gululu, shine ha'inci, abin da yake abin haramun, ka ɗauki abin haramun ne ka ce kuma za ka yi sadaka da shi. A'a, Allah tsarkakakke ne, baya karɓan abin da ba shi da tsarki, baya karɓan wannan. Wa qawluhu alaihi salatu wassalam, da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce la yaqbalu Allahu salata man ahdasa hatta yatawadda. Ai Allah ta'ala baya karɓan sallan wanda hadasi ya zai ke masa har sai yayi alwala, har sai yayi alwala. Hadasin nan wani iri ne? Hadasin nan wani iri ne? Yayi fitsari ne, ko yayi bayan gida ne, ko maziyi ne ya fito masa, ko kuma maniyi ne ma ya fito masa, wannan sallah babu ita. Ko kuma rihi ne, yayi hutu, wato yayi hutu ya zo masa, to wannan Allah ba zai karɓi wannan sallan ba, sai dai idan da waɗansu uzurrurruka, kamar wanda yake mutum ne mai salasul bawl, wanda baya iya riƙe fitsari, ko yana tsaye haka fitsari yana fito masa lokaci-lokaci, sai ya ji kawai fitsari ya fito ba sallama. To wannan ciwo ne, in ya samu maganin to fa lillahi alhamdu, idan bai samu maganin ba ma dai duk da wannan wato sallah ba ta wuce shi ba, lallai ne ya yi sallah. Amma maluma suka ce zai riƙa yin tsarki a kowace sallah sai ya yi tsarki. Wannan ya game da mace wacce take jinin istihala. Jinin istihala nan shine ta yi haila ta ƙare, bayan haila ta ƙare sai kuma wani jini ya riƙa fito mata, jan jini ja wato yana fito mata ɗan kaɗan kaɗan tana ganinsa. To wannan ma shi ma wannan ba zai hana ta sallah ba, sai dai ta nemi magani, wannan ciwo ne. Amma in ba haka ba, hadasi ne dai ya zo haka, ya zo hutu ne ya hutu, ko kuma abin nan ne kawai ba tare da wata larura ba, to lallai ne sai ya yi alwala, ya sake alwala saboda wannan abin da ya fita daga jikinsa, sannan sallarsa za ta zama ingantacciya. Wa hazani alhadisani sabitatani inda ayyummacin naqal. Wannan hadisai guda biyun nan da muka faɗa ai tabbatattu ne a wajen maluma da suka ciro zantuka daga bakin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda su sahabbai mun sani ba su da wani malami face manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Wa ammal ijma'u, amma haɗin bakin maluma, fa innahu lan yanqal an ahadin min almuslimina fi zalika khilafun. Haɗuwan bakin maluma ba a ji wani malami daga ɗaya daga cikin maluman musulmai da ya kawo saɓani akan waɗannan abubuwa ba. Sallah da hadasi ba karɓaɓɓiya ba ce, sai dai da uzuri, sai dai da wannan uzurin. Amma idan ba uzuri, lallai ne a tsarkake sannan a kawo ita sallan ɗin. Walau kana hunaka hilafin lanuqila, da dai akwai wani saɓani a wajen maluma, to da mun ga wannan magana a cikin maganganun wannan malami a cikin wannan littafi. Iz al'adat al'adatun taqdi zalika, domin ita al'adar ɗan adam tana hukunta haka.
Duk yayin da ya ji wani abu, abin na ya masa nauyi, to yana neman ya ji ainihi ta ina dalilin wannan abu yake. To in ya ji, shikenan, in ya karɓa shikenan ya amfanu, idan kuma bai karɓa ba shikenan an ribace shi, sai an ci riba da abin da aka gaya masa, shikenan wannan Allah ya kama shi kuma ba zai ce ai malamai ba su gaya min ba. Wa amma man tajibu alaihi, amma wanda ta wajaba a kansa, fa huwa al-balighu al-aqilu, shine balagagge mai hankali. Mai hankali. An ce mai farfadiya ba mahaukaci ba ne, wannan dai ciwon yana zo masa wani lokaci ya abin nan, amma ko shi mai farfadiya idan yayin da ya riga yana da alwala ya fada a cikin wannan farfadiya, to idan ya farka ya tashi ko da bayan minti ɗaya ne, to sai ya sake wannan alwalan ɗin. A wajen waɗansu maluma kuma kamar inda za mu zo nan gaba, sai ya yi wanka ma sannan ya yi alwala. Wa zalika aidan sabitun bis sunnati wal ijma'i, wannan kuma da har ila yau yana nan tabbatacce a cikin sunna da haɗuwan bakin maluma da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan muka duba faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa rufi alƙalam an salasi, ai an ɗaukake alƙalami ga barin mutane guda uku. An ɗauki alƙalami, wato ba a rubuta masa zunubi waɗannan mutum guda uku. Fa zakara sabiyu, sai ambaci yaro ƙarami, hatta ya hata lima, har sai wannan yaro ya soma mafarki, wato balaga ta zo masa. Wal majnun hatta ya fiƙa, da mahaukaci har sai ya watsake, ya watsake. Idan ya watsake to shikenan, sai ya wanka ya mai da abin da ya tsere masa. Wa ammal ijma'u fa innahu lam yunqal fi zalika khilafun, amma haduwan bakin maluma ba wani saɓani a cikin wannan magana. Wa ikhtalafa ulama'u fuqaha'u hal min sharɗin, maluma faqihai masana addinin Allah suka ce shin akwai wani sharaɗi na wajabcin Islama amla, ko babu wani sharaɗi a cikin? Wa hiya mas'alatun qalilatan kina'i fil fiqh, wannan tambaya ce wanda take wadatarwa da magana kaɗan a cikin lamarin addini. Li'annaha raji'atun ila al-hukm al-ukhrawi, domin ita wannan mas'ala tana dawa ne a bisa hukunci na gidan lahira. Wa amma mata tajibu, amma yaushe ita alwala ta wajaba? To na farko, fa iza dakhala waqtu salati, shine yayin da lokacin sallah ya shiga. Kafin lokacin sallah ya shiga ba wajibi ne akan ka kai alwala ba, amma sunna ne mustahabbiya, ma ko da yaushe ma ya zama kana komai lamarinka akan alwala, dan alwala tana da tasiri da gaske wanda nan gaba za mu yi magana akan insha Allah. Lallai ne sai lokacin sallah ta zama wajiba akan mutum lokacin sallah yayi. Wa arada al-insanu fi'il allazi ru'a sharada fihi, shi mutum yana nufin, wato yana nufi aikata abin da alwala ta sharɗanta a cikin yinta. Wa in lam yakun zalika muta'alliqan bi waqtin, ko da wannan sharaɗin bai ratayu da lokacin da ake ciki ba inda zai alwalan ɗin, to ana neman wannan sharuɗa a tare da shi, inda za mu ji shi nan gaba. Amma wujubuhu inda dukhulu waqti salat, amma wajibcinsa ita alwala yayin da lokacin sallah ya shigo, alal muhdisi, a bisa wanda yake da hadasi, fala khilafa fihi, babu saɓani a cikin shi wanda yake da hadasi. Lalle ne sanda hadasin ne ya fitan bai samu yin alwala ba, to lokacin sallah na shiga lalle ne ya alwala ya tsarkake kansa, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati, har zuwa ƙarshen aya. Yace idan kuka tashi zuwa yin sallah, za ku yi sallah, to shikenan har zuwa ƙarshen aya kamar idan muka faɗa. Fa aujabal wudu'i inda alqiyam ila salati. Allah ya wajabta yin alwala yayin da aka tashi zuwa yin sallah. Wa min shuruɗi salati, ita kuwa sallah tana daga cikin sharuɗanta dukhulul waqti, waqti ya shiga. Idan waqtin sallah bai yi ba, to wannan bata halatta ba ma a yi ta. Maluma suka ce da mutum zai sallah lokacin sallan bai yi ba, zunubin da zai ɗauka ya fi da ya bar wannan sallan ɗin sai bayan shekara ya rama, sai bayan shekara guda ya rama. Mun san dai wanda ya bar sallah shekara guda tana kansa da gangan, to akwai zunubi a kansa. To amma zunubinsa bai kai wanda ya yi sallah lokacin ta bai yi ba. Da kuwa za wani zai yi sallah lokacin ta bai yi ba, ai matafi sai ya ce bari ya haɗa sallolinsa, ko sai ya haɗa sallolinsa tun da safe ya yi su gaba ɗaya ya huta shi kenan. Wa amma dalilu wujubihi inda iradatul af'ali allati huwa shar'un fiha. Amma dalili na wajabcinsa yayin nufin wannan aikin, wanda wannan aikin ɗin na alwala sharaɗi ne a cikin ita alwalan ɗin. Fa sayati zalika inda zikr al-ashya allati yuf'alu al-wudu'i min ajliha. To da sannu za mu magana a cikin wannan yayin ambaton abubuwan da ake aiwatar da alwala saboda wannan abin da suke sawa a yi alwalan ɗin. Wa ikhtilafin nasu fi zalika, da saɓanin da maluma suka kawo a cikin wannan lamarin ɗin. Na asani, wato na biyu, ma'arifati a amalil wudu, shine a wannan babi za mu ji sanin wato ayyuka na alwala. Wa amma ma'arifatu fi'ilul wudu, malam ya ce amma sanin wato ayyukan alwala, fal asalu fihi ma warada min sifatihi fi qawlihi ta'ala. Asali a cikin wannan shine abin da aka karbo a cikin siffan alwala da Allah ta'ala yake faɗi ayat da muka gabatar, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila ka'bayn. Wannan shine asalin abin da ya zo a cikin ita siffan alwalan ɗin. Wa ma wurida min zalika aidan, yana daga abin da aka karɓo daga cikin wannan fi sifatil wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallama. Aya mun ji aya da Allah ya faralta, to a cikin wato alwalan annabi sallallahu alaihi wasallama ya siffanta take a cikin labarai da aka ciro tabbatacciya. Wa ya ta'allaqu bi zalika masailun isnata asharata mashahuratan, yana ratayuwa da wannan tambayoyi guda 12 wato shahararru ta jarima jaral ummahati. Waɗannan tambayoyi wato suna guda ne tambayan uwaye, tambayan uwaye. Wa hiya raji'atun ila ma'rifati shuruɗi, ita tana dawowa zuwa sanin sharuɗa wal arkani da rukunai. Abin da ake kira rukuni shine bangwayenta wanda idan wannan bango ya faɗi to shikenan wannan ma sai ya samu rauni, shi ma sai faɗuwa haka. Wanda rukuni dole ne sallah ba ta ingantuwa sai rukuni sun cika. Wasifatul af'ali, da siffan ayyukan kuma, wa a adadiha, da adadin kowanne abu za a yi a mahallinsa, wata ayyinuha, hakan nan kuma da ayyanar da ita, wata hadidun mahala anwa'i hakami jami'i zalika, da iyakance dukkan abin da yake kore nau'i-nau'i na hukunce-hukunce na dukkan wannan. Ya ce tambaya ta farko, Mina shuruɗi, yana daga cikin sharuɗa. Ikhtalafa ulama'ul amsar hal an-niyyatu sharɗun fi sihhatil wudu'i am la. Maluma sun yi saɓani, shin ita wato niyya sharaɗi ne a cikin ingantuwar alwala ko kuma ba sharaɗi ba ce? Ba da ittifaqihim ala ishtiradin niyyati fil ibadati, a bisa bakin maluman, duk da haka bakin su ya zo daidai a bisa cewa dukkan wani aiki na ibada to yana neman niyya, lalle ne sun sharɗanta lalle ne sai da niyya. Amma alwala sun kawo wani ɗan saɓani a ciki inda za mu ji maganar ɗin, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Ai ba a umarci bayi ba, Allah bai umarce mu ba, sai dai mu bauta wa Allah muna masu tsarkake addini ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mukhlisina lahu din, ai tsarkake addini ga Allah, ai ba dan a yabe ka ba, ba dan wani gwanintanka ba, ba dan wani iyawanka ba, ba dan wani abu ba, a'a dan Allah, dan ka bauta wa Allah. Domin duk wadatan da zaka yi, duk gwanintan da zaka yi a cikin ibadarka, to wani ya fi ka, wanda ya fi ka nan kuma ya fi ka tsoron Allah. To saboda haka lalle ne mu riƙa tsarkake tun daga tsarkin namu har zuwa alwalan, har zuwa sallan ɗin, mu riƙa ikhlasi. Ikhlasin nan shine tsarkake ibada don Allah, don neman yardan Allah. Ba ka neman komai sai yardan Allah kawai kake nema a cikin aikinka. Ba ka neman komai, kai aljannan ma ba ka neman ta, wutan ma ba ruwanka da ita, Allah kawai kake nema. Saboda akwai kamar inda Allah ta'ala ya faɗa a Ƙur'ani, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtiga'a mardatillah, wanda ya sayar da kansa saboda neman yardan Allah kawai, ba ruwansa. In Allah ya yarda da kai kuma ina ruwanka, ina ruwanka da wani yan cancan. Yanzu idan ga misali idan Firzan ya yarda da kai, ina ruwanka da wani yan cancan da zai baka? Ai yardan nan kawai ta ishe maka, kayi arziki kuma shikenan. To ina ga Allah ya yarda da kai. To ikhlasi, tsarkake ibada don Allah, don neman yardan Allah, ba don a yabe ni ba, ba don a ce na iya ba, ba don ni kuma in riƙa ganin ina wani al'ajabi a cikin zuciyata, ina cewa kai amma na iya da sauransu, ina ganin wato ni na yi wani abu. Wannan yana rusa ibadanmu, yana rusa ibada. Shine Allah ya ce mukhlisina lahu din, ai suna masu tsarkake addini lahu ga shi Allah Tabaraka wa ta'ala, ba don wani ba. Wali qaulihi sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce innamal a'malu binniyat, lalle su ayyuka da niyoyi ake yin su. Wannan hadisi ne shahararren hadisi da muke karantawa, amma kaɗan daga cikinmu su ne suka fahimci wato innamal a'malu binniyatin nan. Niyyar nan abu ce wanda take a cikin zuciya take, kuma Allah kuma shi zuciyan yake kallo. Domin inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah yana kallon zuciya ne. To niyyarmu ta zamo ta gaskiya da aikin da za mu yi, ta zamo ta gaskiya da aikin da za mu yi. Domin fa zahaba fariqun ila annaha sharɗun, wato waɗansu jama'un maluma sun tafiyar da cewa ita niyyar nan wato sharaɗi ce, idan ba a yi ta ba to aiki ma bai yi ba. Wannan shine mazhaban Imamu Shafi'i da Imamu Maliku da Ahmadu bin Hanbali da Abu Saur da Dauda Zahiri. Wannan sun tafiyar akan lallai ita niyya sharɗi ce, idan babu ita to babu aiki. Wa zahaba fariqun ukhra, waɗansu jama'u kuma sun tafi akan cewa annaha laysat bi sharɗin, suka ce ai ita niyya ai ba sharɗi ba ne a wajensu.
Wannan ita ce mazhaban wato Abi Hanifa da Sauri. Wannan shine. Amma wa sababi ihtilafahum, sababiyan wato sabaninsu, taraddudul wudu'i bayna an yakuna ibadatan mahadatan a ani gaira ma'qulatul ma'ana. Sababiyan saɓani da suka yi maluma shine taraddudi, kai ko manzantuka wato tsakanin cewa ita niyyar nan ibada ce, tsantsan ibada ce, ko kuma da ake hankalta ko kuma ba a bar hankalta ba ce, za a yi ta ne. Wa inna ma yuqsadu bihal qurbatu faqat, suka ce ana nufin neman kusanci ne da Allah da ita niyya kadai, ka salati wa gairaha, kamar sallah da wajenta. Wa bayna an yakuna ibadatan ma'qulatan, da tsakanin kuma a ce ita alwala ibada ce a ban hankalta, ma'qulatul ma'ana, wanda ma'anoninta ababen hankalta ne, ka ga salar najasa ce, kamar wanke najasa. Fa innahum la yahtalifuna anna al-ibadata al-mahdhati muftaqiratun ila niyyati. Wato wanke najasa, maluma sun yi ittifaki, wato bakinsu ya zo daidai, ba saɓani a cikinsu, a bisa cewa ita ibada, tsantsan ibada, tana buƙata zuwa niyya. Wal ibadatul mafhumatul ma'ana gairu muftaqiratan ila niyyati. Amma suka ce ibada wanda ba a fahimci ma'anarta ba, ba ta buƙatuwa zuwa niyya. Wal wudu'u fihi shabahun min al ibadataini. Ita alwala tana kamanceceniya a cikin yinta daga ibada guda biyu. Walizalika wa qala khilafu fihi. To saboda haka ne saɓani ya auku a cikin ita alwala. Wa zalika, wannan kuwa, annahu yajma'u ibadatan wa nazafatan. Ita alwala ta tare tsakanin ibada, yin alwala ibada ne ko kuma tsarki ne, tsafta ne. To akwai waɗanda suke ganin tsafta ce, akwai waɗanda suke gani a'a, ai ko wanka kai in dai baka alwala a wajen wankan ba, to lalle alwala na kanka. Wannan wankan da kai ba zai miye maka alwala ba. Ko da wankan janaba kai, idan ka je ka taɓa abin da yake ɓata maka janaba, kamar mutum ya taɓa zakarinsa, kamar ko kuma wani abu da ya kama da haka da zai ɓata alwala, kamar su hutu da shauransu, shine bayan mutum ya yi wankan janaba, in suka zo wa mutum wannan suka zo wa mutum, to alwalar tasu ta ɓaci. Ba za a kira wannan alwalan ibada ba, ba za a kira ta tsarki ba, saboda ta riga ta ɓaci. Wal fiqhu, fahimta a cikin lamarin addini, an yanzu rabi ayyihi ma huwa aqwa shibhan, shine mutum ya duba wani ɗaya ne daga cikin abu guda biyun nan ya fi wato ƙarfin kamanceceniya. Me ya fi ƙarfin kamanceceniya? Fa ya haƙo bihi mas'alatu saniyati min al-ahkami. To sai mas'ala ta biyu daga cikin hukunce-hukuncen nan sai ta risku da wannan. Ikhtalafa al-fuqaha'u fi gasal yadaini, maluma sun yi saɓani a cikin wanke hannaye guda biyu, qabala idkhaliha fi ina'il wudu'i, kafin mutum ya shigar da hannun cikin ƙwaryan alwala, kamar abin da zaka alwala da shi ya zamo mai buɗaɗɗen kai ne, mai buɗaɗɗen kai ne, ba kamar buta ba ne wanda take mai rufaffe, ka tsoma ruwa a ciki, ka tsoma hannu a ciki ko kuma ka wanke hannun. To hatta ita butan ma wanda take da ruwa a ciki da zaka abin nan, to lalle ne shin a cikin wanke shi hannayen ɗin tun kafin a shigar da su, Cikin langar ruwan ɗin meye lamarin? To fa zahaba qaumun, sai waɗansu maluma suka tafi a cewa ila annahu min sunanil wudu'i, cewa wanke hannayen nan kafin ka soma yin wanka yana daga cikin sunnonin alwala bi idlaqin, da zance sakakke. Wa in ta kana daharatul yadi, ko da mutum yana da yaƙini cewa hannunsa tsarkakakke ne. Wa huwa mashahuru mazhabu Malik wa Shafi'i. Wannan shine shahararren zance a wajen Imamu Malik da Imamu Shafi'i. Wakila kila waɗansu maluma kuma suka ce innahu mustahabbun lishaki fi daharati yadihi. Aka ce wanke hannun nan mustahabbi ne ga wanda yake kokonto a cikin tsarkin hannayensa. Yana kokonto kan hannun na kuwa ban taɓa gabana ba kuwa, yaya kuwa? To ya wanke hannun kafin ya tsoma su a cikin ruwan ɗin. Wa huwa aidan marwiyun an Maliku, wannan ma dai kuma an karɓo ruwaya ne daga wajen Imam Malik. Wakila kila kuma malama suka ce inna gasar yadi wajibun alal mutanabbihi minan nawm. Suka ce wanke hannu wajibi ne ga wanda ya farka daga bacci. Ya bacci ya farka, to kafin ya sa ruwa ya sa hannu a cikin ƙwaryan alwala, lalle ne ya wanke hannun tukuna. Wa bihi qala Dauda wa ashabihi. Dauda Zahiri akan wannan yake, sahabbansa ma mazhaban Zahiriya su ma akan wannan suke. Wa farraqa qaumun baina naumin laili wa naumin nahar. To waɗansu maluma kuma sun rarrabe tsakanin baccin nan da bawan nan yayi, baccin dare ne ko kuma baccin rana ne. To fa aujabu zalika fi naumin laili, sai suka ce a duk wanda ya bacci da daddare yayin da ya farka lallai ne sai ya fara wanke hannayensa kafin ya soma alwala. Walam yujibuhu fi naumin nahar, amma ga baccin rana ba su ce wajibi ba ne. A'a, wajibi ne na baccin dare, amma na rana shi kailulan nan wannan ba su wajabta shi ba. Da wannan ne Ahmad bin Hanbali, wannan yana daga cikin zancensa. Fataha salafi zalika arba'atu aqwalin, sai zantuka guda huɗu suka auku a cikin wannan abubuwa. Ƙaulin, akwai zance da maluma suka ce innaha sunnatun bi idlaqin, aka ce wanke hannayen nan sunna ce sake. Wa ƙaulin, da wani faɗi kuma na wasu maluma, innahu mustahabbun lishaki, suka ce wanke hannayen nan mustahabbi ne amma ga wanda yake kokonto. Wa ƙaulin, waɗansu maluma suka ce kuma innahu wajibun alal mutanabbihi minan naumi, suka ce ai wajibi ne ga dukkan wanda ya farka daga bacci, dole ne kafin ya aiwatar da hannunsa ga wani abu sai ya wanke wannan hannayen din. Wa ƙaunin, da waɗansu maluma kuma da suka ce innahu wajibun alal mutanabbihi min naumin laili duna naumin nahar, suka ce wanke hannun nan ya wajaba ga wanda ya farka daga baccin dare amma ba wanda ya farka daga baccin rana ba. Wa sabab fi ikhtilafihim fi zalika, sababiyya a bisa saɓani da suka a bisa wannan, wato ihtilafuhum fi mafhum sabiti min hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu, wato shine abin da ya ja musu saɓani, shine saɓanin da suka yi a cikin fahimta na hadisin nan tabbatacce da Abi Huraira ya karɓo ruwaya, ya ce annahu alaihi salatu wassalamu ƙala, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce izastaiqaza ahadukum min naumihi falyaghsil yadahu, ai idan ɗaya daga cikinku ya farka daga baccinsa to ya wanke hannunsa qabala an yadkhilaha fil ina'i ko an yadkhilaha al ina, tun kafin ya shigar da wannan hannun cikin ƙwaryan alwala ko ƙwaryan wankan janaba, to ya fara wanke shi ta wajen wannan tukuna.
Fa inna ahadakum la yadri aina batat yadahu. Manzo Allah ya ce domin ɗaya daga cikin ku bai san a ina hannunsa ta kwana ba. Mai yiwuwa bacci ya ɗauke shi, ya sa hannu ya riƙe gabansa da shauransu. Gaban sannan kuma ƙila da najasa a ciki da shauransu. Wa fi ba'ar riwayatihi, a cikin shashin ruwayarsa, falyagsilha salasan, ya wanke hannun nan sau uku. Faman lam yara baina ziyadati alwaridati fi hadha alhadith ala ma fi ayatul wudu'i mu'aradata, wanda bai ga tsakanin ƙari wanda ta zo daga ɗayan nan zuwa uku ba a cikin wannan hadisi a bisa abin da ya zo a cikin ayar alwala, bai ga wani hanya da za a bigirewa wani magana a ciki ba. Wa bayyana ayatul wudu'i, da tsakanin ayat alwalan ɗin, hamala lafazul amri hahuna ala zahirihi min al-wujubi, sai ya ɗauki lafazin umarnin nan da manzo Allah ya ce falyaghsil yadahu qabla an yudkhilaha al-ina, ai ya wanke hannunsa tun kafin ya shigar da hannun cikin ƙwaryan alwala ko ƙwaryan wanka. To sai yana ganin wannan da wannan da ya ga wannan hadisi ya fahimta daga wannan zantuka guda biyu ba wani abin nan a ciki. Wa man fahima min ha'ula'i min lafazil bayati naumin laili, wanda ya fahimta daga cikin waɗannan maluma daren baccin daren kwana da daddare, na kwana da daddare da aka yi bacci a ciki, aujaba zalika, sai ce ai wanke hannun nan wato kafin a tsoma shi a cikin ruwan nan wato wajibi ne, min naumin laili faqat, amma ya ce daga baccin dare kaɗai. Wa man lam yafhal minhu zalika, wanda bai fahimci wani abu daga cikin wannan ba, wa inna ma fahima minhu an-nawmu faqat, cewa da ya fahimci cewa bacci ne kadai, duk wanda ya bacci kawai in ya tashi ya wanke hannunsa, sai ya fahimci kawai wannan, bai gane ko baccin rana ne ko baccin dare ba ne, sai sa kowanne ma kawai shikenan. To aujaba zalika ala kulli mustaqizin, sai wajabtar da wannan a bisa dukkan wanda ya farka daga bacci kawai, naharan aw lailan, da daddare ya baccin ko da rana ya baccin, duka da in ya farka sai ya wanke hannayen sannan. Wa man ra'a anna baina hazihi ziyadatin wal ayati ta'arudan, wanda yake ganin akwai saɓani na bambanci tsakanin wato wannan ƙari da ayan nan, yana ganin akwai saɓani a ciki. Iz kana zahirar ayati, domin zahirin ita aya a bayyane abin da ta nuna mana, al-maqsud minhum hasar fudurul wudu'i, abin fahimta a ciki shine iyakance wato farillan alwala. Kana wajhul jam'i bainahuma indahu, to fuskan tarawa da jam'i da ya tsakanin wato wancan maganan ayan da wannan maganan hadisi, sai ya zamo indahu gabanin a wajensa an ya kharuja lafaz al'amr, ya fitar da lafazin nan na umarni da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya wanke, wannan umarni ne, an zahirihi ga zahirinsa, allazi huwa alwujubu ila nadabi, shine wanda wajibi ne zuwa mandubi. Wa man ta'akkada indahu hadha nadabi, wanda ya ƙarfafa wannan mandubi a wajensa, ko kuma a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar cewa wanda a bisa cewa wannan wanda qala innahu min jinsin sunani, akan umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa wanke hannun, sai ya ce ai wankewan kawai yana daga cikin jinsi na sunnoni kawai.
Wa man lam yata'akkad indahu hazihi nadabi, wanda bai ƙarfafa wannan mandubi ko a wajensa ba, kala ya ce inna zalika min jinsil mandub, wannan yana daga cikin jinsi na mandubi, shine mandubi ne yayin da ka tashi bacci ka wanke hannunka, almustahab, mandubi mustahabbi. To wa haula'i gasalul yadi inda hum bi hazihi alhal, waɗannan malama da suka yi magana wanke hannu bayan an tashi daga bacci a wajensu da waɗannan halaye da suka faɗa, istayaqanat daharatuha, yayin da aka yi yaƙinin ma tsarkin hannun ɗin. A ani abin nufi man ya ƙoli inna zalika sunnatan, wai wanda zai ce ai yin haka wanke wannan wato sunna ce ba farilla ba ne. Wa man ya ƙoli innahu nadabun, da wanda kuma zai ce a'a ba sunna ce ba mandubi ne, idan mutum yayi ya samu ci gaba. Wa man lam yafham min haula'i min hadha hadis, wanda bai fahimci wani abu ba daga cikin waɗannan maluma daga wannan hadisi, akwai illa da take wajabtawa dan gare shi an yakuna min babil khasi urida bihil am, to sai ya zama a wajensa wannan ya zama ta kofan wato keɓantacciya, akwai waɗanda aka keɓanta, to shi sai ya game kowa da kowa kawai, kamar wanda zai ce dukkan wanda ya farka daga bacci shikenan kada ya sa hannu a ruwa sai ya wanke hannun ɗin, yana nufin duka kenan. To kana zalika indahu manduban lil mustaqiz min an-nawm faqat, sai wannan ya zama mandubi ne ga wanda ya farka daga bacci kadai kawai. Amma wa man fahima minhu illati shakki, wanda illan nan ta kokonto ta sa shi ya fahimta wani abu daga ciki, waje alahu min babil khasi, ya sanya shi ta ƙofa wato keɓantacciya, amma urida bihil am, amma ana nufin da wannan kofan nan ana nufin kowa da kowa, to kana zalika indahu lishaki, to wannan hukunci a wajensa ya zamo ga mai neman mai kokonto, li'annahu fi ma'anan na'imi, domin shi ya kawo magana ne a gaban a ma'anan wato dukan wanda ya bacci kawai da ka tashi daga bacci shikenan lalle ne ka wanke hannunka. Wa zahiru min hadha hadis, zahirin zance a cikin wannan hadisi, annahu lam yuqsad bihi hukumul yadi fil wudu'i, sai dai ai ba a yi nufi da wannan wanke hannun da yayi da farko ba, ai ba a sa shi a cikin hukuncin wanke hannun alwala ba. Wa inna ma qusida bihi hukumar ma'il ladzi yatawadda'u bihi, cewa dai ana nufi da wannan ne hukuncin ruwan da zai alwala da shi, ba ita kanta alwalan ba, ruwan da zai alwalan da ita. Iz kana al-ma'u mushtaradan fihi taharatu, domin shi ruwa ya riga ya kasance an sharɗanta tsarki akan shi ruwa, lalle ne ya zama ruwan nan tsarkakakke ne, mai tsarkake waninsa ne kuma. Wa amma man naqalahu min gasalihi sallallahu alaihi wa sallama yadayhi qabla idkhaliha fil ina'i, amma labari da aka ciro daga cewa an ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya wanke hannunsa ko yadayhi ko kuma hannayensa tun kafin ya shigar da su cikin ƙwaryan alwala, fi akasar ahyanihi, a cikin mafi yawa daga lokutansa, to fa yutamalo an yakuna min hukumul yadi ala an yakuna gasalaha fil ibtida'i min af'alil wudu'i. To ana ɗaukan wannan ya zamo daga cikin hukuncin hannu a bisa cewa wannan hukuncin ya kasance wanke hannun ɗin a farawa daga cikin wanke hannu na alwala. Ya zo ya yi bacci ya tashi bai wanke hannayensa nan ba, bai tsoma hannu a cikin ruwan ƙwaryan alwala ba, to shikenan kamar a buta ne sai ya tsiyayo ruwan kawai ta buta sai ya kama yin alwala kawai. To wannan ana ɗauka akan haka ne, ya shigar da wannan wankan na hannun nasa zuwa aikin wankewan alwala.
Wannan ma malama sun yarda da wannan. Wa yutamalu an yakuna min hukumul ma'i, kuma ana ɗaukan zancen ya zama daga cikin hukuncin ruwa. A ani abin nufi Allah yanjisa, kada wannan ruwan najasa ta shafe shi, au ya ƙa'a fihi shakkun, ko kuma wani kokonto ya auku ga shi wannan wanda zai alwalan ko wankan da wannan ruwan. In kulna, idan muka ce inna shakka mu'assaru, idan muka ce ai wato kokonto ai abincin ruwa ne a cikin labari, amma kokonton da yayi ai ba zai bata masa lamarinsa ba. Na lokaci bai ba kuma ne Ya yi shawara ko?
Eh, da ɗan saura.
Yawa. To a nan Idan muka ce wannan kokonto an ciro labari akan maganar kokonto, akwai labari da ya zo akan maganar kokonto me a lamarinsa kamar inda za mu ji gaba.
Minti 8.
To almas'alatu salisatu, mas'ala ta uku min al-arkani, daga cikin rukunan alwala, ikhtalafu fil marmarati, maluma sun yi saɓani a cikin kuskure baki, wal insin shaƙo, da shaƙa ruwa a cikin ita alwala, ala salasati aqwalin, saɓaninsu a bisa zantuka guda uku. Ƙaulun, akwai zance da suka ce innahuma sunnatani fil wudu'i, ai kuskure baki da shekar ruwan nan sunna ne guda biyu a cikin alwala. Wannan kuskure baki sunna ce mustaqilliya ita kanta kuskure bakin din, sannan kuma shekar ruwan din shi kansa ma sunna ce ita ma daban, wanda yake take tsayuwan kanta ita ma. To huwa qawlu Maliku wa Shafi'i wa Abu Hanifa. Wannan shine Imamu Maliku ya faɗa, ya ce kowace daga cikinsa kuskure wanda shekawan sunna ce mustaqilliya a wajen Maliku da Shafi'i da Abi Hanifa. Wa qaulun, da akwai zantuka kuma, innahuma fardun fihi, waɗannan malama suka ce ai farilla ne a kuskure baki kuma a sheƙi ruwan nan a cikin wannan alwalar ɗin. Wa bihi qala Ibnu Abi Laila, Ibnu Abi Laila a bisa wannan ne ya kawo nasa, wa jama'atun min ashabi Dauda, da waɗansu jama'a kuma daga cikin sahabban Dauda Zahiri, dan sun haɗar da wato kuskure baki, sun haɗe shi da fuska, sun sa sheƙa ruwa ma sun haɗe shi da fuska. Suka ce ai wannan duk Ƙur'ani ya zo da shi, ai hanci ba waje ne da a wajen fuska ba, ai hanci fuska ne, baki ma fuska ne. Saboda haka suka ce lalle ne dole ne a kuskure baki kuma a sheƙi ruwa. Wa ƙaunin, da akwai wani zance kuma, annal istin shaƙa farzu, da suka ce ai sheƙar ruwan nan farilla ne, amma suka ce wal madatu kuskure bakin sunnatu sunna ce. Wannan zance shine zancen Abu Saur da Abu Ubaidata wa jama'atun min ahli zahiri, da waɗansu maluma daga cikin mutanen mazhabar zahiriya. Wa sabab ihtilafihim, sabanin wato sababiyan sabanin su, fi kauniha faradan aw sunnatan, a kasancewan shekar ruwa da kuskure baki farilla ne ko sunna ce. Ihtilafuhum fi sunan alwaridati fi zalika, saɓani da ya zo musu, suka yi saɓani a cikin sunnoni da aka karbo a cikin wannan ayyuka. Hal hiya ziyadatun taktari mu'aradatu ayatul wudu'i, suka ce shin wannan kuskure baki da shekar wannan wani ƙari ne da yake hukunta kawar da ayan alwala, dan ba a kawo kuskure baki ba, ba a kawo shekar ruwa ba, aula taktari zalika, ko kuma a ba ta hukunta wannan. Kamar ra'a hanna hazihi ziyarata, akwai daga cikin maluma wanda yake ganin wannan ƙari in humilat alal wujubi, idan aka ɗauke ta a bisa shekar ruwa wajibi ne, kuskure baki wajibi ne, iktazar mu'aradatul ayati, to sai ta hukunta cewa wannan aya ba gaba ɗayan alwala take nufi ba. Izal maqsudu min al-ayati, domin abin nufi daga cikin ita alwala, daga cikin ayat ɗin, ta'asilu hazal hukumi wa tabayyinuhu, Shine kafa asalin wannan hukunce-hukunce na alwala da bayyanar da shi. A kharajaha min babul wujubi ila babul nadabi. To wannan wanda yake ganin haka sai ya fitar da wannan sharaɗin daga babin wajabci zuwa babin nadabci, ya ce a mandubi ne. To mallan yara annaha taktabi mu'aradatu hamlaha ala zahiri, to wanda yake gani daga cikin maluma cewa wannan aya tana hukunta ko kuma wannan sharadi yana hukunta cewa an bigire ɗaukanta a bisa zahirinta minal wujubi, daga wajibi ne kawai shikenan. Wa man istawat indahu hadhihi al-aqwali, da wanda zantukan nan duka guda biyu suka daidaita a wajensa, ya ce sunna ne, farilla ne da shauransu, wal af'ali da ayyukan din na shekan din da na kuskurewan din, fi hamliha alal wujubi, a bisa ɗaukanta a bisa cewa wajibi ne, to lam yufarriq bainal malmalati wal istinshaq, bai rarrabe tsakanin kuskuren baki da shakar ruwa. Wa man kana indahu qaulun mahmud, wanda ya zama kuma a wajensa akwai zance abin ɗauka ala alal wujubi, a bisa wajabci, wal fi'ili da aikatawa, to mahmulan a nan nadabi ala nadabi, ana ɗaukan wannan a bisa cewa mandubi ne. To saboda haka farraqa bainal malmalati wal istinshaq, sai rarrabe tsakanin kuskuren baki da shaƙa ruwa, kowanne sai zama mustaƙilli ne kawai. Kuskuren baki mustaƙilli ne na faralcinsa ko kuma na sunnarsa ko kuma na mandubinsa, kamar inda suka faɗa. Hakan nan sheƙa ruwa ma. Wazalika kaga wannan annal malmalata, kaga ita kuskure baki, nuqilat min fi'lihi alaihi salatu wassalam, an ciro ta ne daga aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, walam tunqal min amrihi, amma ba a ciro daga umarninsa ba daga wannan. Alman istinshaqu, amal istinshaqu, amma shaƙar ruwan nan fa min amrihi, yana daga umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa huwa qawluhu alaihi salatu wassalam, shine faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce idza tawadda ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'a summa la yansur. Idan ɗaya daga cikin ku zai alwala, to ya sanya ruwa a cikin hancinsa, sannan ya face wannan ruwan ɗin. Wa manista jamara, wanda kuma zai tsarki da hoge ko itace ko wani ko takarda fafiye ishirin da shauransu, to falyutir, ya saka abin sharewa su uku, ya yi na ɗaya, na biyu, na uku. In bai tsarkaku sosai ba, yana wani kokonto, ya ƙara na huɗu, to ya ƙara na biyar. Haraja ko Maliku fi muwaddihi, Imam Malik shi ya fitar da wannan a cikin muwaddarsa. Hakan nan ma Imam Bukhari ya fitar da wannan a cikin sahihinsa, daga cikin hadisin Abi Huraira, yadda Allah ta tabbata a gare shi. Al-mas'alatu rabi'atu, mas'ala ta huɗu, min tahdid al-mihali ittafaqa al-ulama'u ala anna ghusl al-wajhi bil jumlati min fara'id. Wato wannan mas'ala ta huɗu shine daga iyakance abin da alwala ba za ta yi ba sai da shi. To bakin maluma ya zo daidai a bisa cewa wanke fuska, jimlar fuska ga baki ɗaya yana daga cikin ita farillan alwalar ɗin, kamar inda Allah ya ce fagasulu wujuhakum. Saboda wannan ya fara, sai waɗansu maluma suka ɗauka suka ce ai farillan alwala ma wato guda huɗu ne kawai. Fagasulu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Suka ce ai shikenan farillan alwalan kenan. To amma kuma sunna ta nuna sabanin haka. To sunnan nan shine abin da yafi cancanta ya aiki da shi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai bayyanar da abin da ya sauka daga cikin Alƙur'ani, shine mai bayyanar mana litubayyana lahum ma nuzila ilayhi, kai ne zaka bayyana musu abin da aka saukar gare su.
Mun karanta Alƙur'anin amma ba mu sani ba, manzo Allah shine mai bayani. Masu jin bayanin nan a bakinsa kuma su ne sahabbansa sallallahu alaihi wasallama. To wa hatalafu minhu fi salas mawari'in. To sun yi saɓani a cikinsa a wurare guda uku. Gasalul bayazi allazi min al-izari wal uzni. Ai wanke abin da yake wajen fuska daga wajen saman gashin nan har zuwa da wanke kunne. Sun yi magana a kai daga cikin zantuka guda uku har a wanke kunne ga baki ɗaya. Wal uzni da kunne. Wa fi gasalin man sadala min lihiyati, da wanke kuma gemu wanda ya sauka a wanke shi, suka ce waɗansu suka ce a wanke shi. Wa fi takhlilil lihiyati, da kuma zance akan tsatsefe yan yatsu. To fal mashhur min mazhabi Imam Malik annahu laysa al bayadu allazi bayna al izari wal uzni. Ai wato wannan fari da aka ce ba shine abin da ke tsakanin, abin da yake tsakanin wato mayafi da aka yafa da kuma kunne ba, min alwajhi daga fuska ba shi ba ne. Wa qad qila, haqiqa an ce fil mazhaba, a cikin mazhaba, bil farqi bayna al amradi wal multahi, an rarrabe tsakanin wanda bai da shagiri ne da shi, wato wanda ba shi da gemu, tsakanin wanda bai da gemu da kuma wanda yake da gemu. To kila aka ce a cikin matafiyar waɗannan mutane guda biyu, to akwai magana guda biyu a cikin lamarinsu. Fa yakuna fil mazhabi fi zalika salasata aqwalin. To a cikin wannan, a cikin mazhaba sai ya zama akwai zantuka guda uku. Abu Hanifa da Allah tabbata gare shi da Imam Shafi'i suka ce huwa min alwajhi, ai shi yana daga cikin fuska, duk da gashin da zai sauko daga gefen nan, gefen kunnen nan da shauransu, suka ce yana daga cikin fuska, lalle ne shi ma a wanke shi. Wa amma man sadala min al-lahiyati, amma abin da ya yi wo ƙasa na daga gemu, fa mazhabu Maliku, a mazhaban Imamu Maliku, wujubi imraril ma'i alaihi, shine wajabcin a shafa ruwa akan gemun din, ba ce a tsefe shi wannan gemu mai yawa ba. Walam yujibu Abi Hanifata wala Shafi'i fi ahad qawlaihi. Hakan nan Abu Hanifa ma bai wajabta ba, Imam Shafi'i ma bai wajabta ba a cikin ɗaya daga cikin zantukansu. Wa sababi ihtilafihim fi hataini, wato sababiyan saɓani da suka a cikin wannan mas'ala guda biyu, huwa afahu khafa'u tanawul ism alwajhi li hazaini almawdi'aini, shine boyuwan wato sunan fuska a cikin waɗannan bigire guda biyu. A ani abin nufi tsakanin abin da yake gashin wajen saman kunnen nan ko kuma abin da yake gashin gemu wanda ya yi ƙasan nan. Hal ya tanawalu huma aw la ya tanawalu huma, shin zai sa musu ruwa, ruwa zai same su ko ba zai same su ba? To amma tahlilul lahiyati, amma tsatsefe gemu, fa mazhabu Maliku, a mazhaban Imamu Maliku, annahu laysa wajiba, ai shi tsatsefe gemu ba wajibi ba ne, a keɓance ma ga wanda gemun nasa yana da yawa, aka ce sai ya shafa ruwa akan gemun nasa ya abin nan ya wadatar, ko ya shafa da hannu ɗaya ko kuma ya shafa ya sara, ko ya shafa ɗaya a sama ɗaya a ƙasa, ya shafa gemun haka. Maluma sun yi magana akan wannan, wallahu alam. To ƙala Abu Hanifa wa Shafi'i fil wudu'i, Imam Abu Hanifa da Shafi'i sun faɗa a cikin alwala, wa aujabahu Ibn Abdul Hakam min ashab Maliku. Akwai malam Ibn Abdul Hakam a cikin sahabban Imam Maliku ya ce a wajibi ne. Wa sababi ihtilafihim fi zalika ihtilafihim fi sihhatil asar allati wurida fiha al-amru bi tahlil al-lihiyati.
Sababiyan saɓani da suka yi a cikin wannan shine saɓanin da suka yi a cikin ingancin hadisi da aka ciro, wannan da aka karɓo shi a cikin wato umarni da tsatsefe gashi. Wal akasaru ala annaha gairu sahihatin. To a wajen waɗansu maluma mafiya yawa suka ce ba sahihi ba ne wannan ruwaya ɗin. Ma annal asar sihahi allati warida fiha sifatu wudu'ihi sallallahu alaihi wasallama laysa fi shay'in minha at-takhlil. Suka ce saboda wanda ruwaya da aka karɓo na siffan alwalan Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu wani abu daga cikin siffan alwalarsa da aka kawo maganan tsatsefe gashin gemu. To wallahu a'lam. To za mu dakata a nan insha Allahu, sai kuma wani magana mai zuwa, kuma wani lokaci mai zuwa za mu ci gaba, saboda akwai magana na da yawa insha Allah.
To jama'a masu sauraro, kun saurari wato Sheikh Malam Ismaila kenan da ya gabatar mana da wa'azi akan tsarki da alwala. Jama'a, mun shiga fanni na tambayoyi, za ku iya kira don ku tambayi malam akan maudu'in da muka ɗauko yau, maganar tsarki da alwala. Kun san ba tsarki ba alwala, ba alwala ba sallah. To shi sa malam zai tafi mana a hankali, saboda yawancin mu duka muna da matsala tun daga tsarki. To ashe kun ga muna da matsala da sallah. Domin ba tsarki ba alwala, ba alwala ba sallah, radda ba sallah kuma komai ya jiɓe. To shi sa kuke ga muke gayyatar malamai don su zo su faɗakar da mu. In a tsarkin ku akwai matsalar da kuke da shi, ko alwala ko sallah da sauransu, za ku iya kiran mu. To akramakallah, a tambayar mu na farko shine, ya ake shina a gane mutum ya balaga, wato yaro ya balaga?
To akwai balaga ta yaro ɗa namiji, akwai balaga kuma ta ƴa mace. Wannan balaga ne daban-daban. Shi ɗa namiji yana balaga ne imma da soman mafarki, ya gan shi yana saduwa da mace, imma ko da ba mafarkin ba ma, maniyi, garin tunani, maniyi ya fito masa, aka ga wannan maniyin ɗin, ko kuma ya je wani ɓarna, Allah ya kiyaye, da wata matar, sai ya ji maniyi ya fito masa. Wannan alama ne na balaga. Hakan nan kuma akwai tsirowan gashin gaba, shi ma alama ne na balaga. To waɗansu maluma sun sa gemu ma a ciki. Gemu na cikin abin da yake sa alaman balagan yaro. Hakan nan kuma akwai warin hammata. Hammata na wari, alama ne na balagan yaro. Ko kuma babban murya, yaro yana magana sai ka je ka duba mai maganan, baka ga komai ba sai amma murya, ƙatuwar murya. To duk maluma suka ce duk wannan alama ne na balagan ɗa namiji. Balagan ƴa mace kuwa akwai alama, alamanta yana daga tsirowar mama ko kuma ganin jini, ko ganin jini ko tsirowar mama ko kuma warin hammatan ɗin, ita ma tana, wannan ta shiga ciki. To ita ma ta shiga ciki, da kuma kaiwan shekaru. Kaiwan shekaru. Ala kulli halin, ƴa mace ko mamanta bai tsiro ba, ta kai shekara 15, ta balaga. To ɗa namiji kuma yakan kai shekara 18 ma. Yakan kai shekara 18, amma ba kowanne ba, musamman a zamaninmu nan, wanda burin yaron ya fi na manyan ma. To ka gani, to akan balaga a 12, a 14, zuwa kuma har 18. Yaro namiji yana kai balagarsa na kai wannan. Amma yana da wuya ka ga ƴa mace ta kai waɗannan shekarun ɗin, 18, 17 ko 16 ma bata balaga ba. Yana da wuya a wajen ƴa mace.
To malam, mun san a lokacin da yaro ya balaga ko yarinya ta balaga, lokacin ne da ya cancanta iyaye su sa mata ido wajen tarbiyya. Na ga kuna faɗa kamar a wani lokacin ne alƙalamin Allah ya sauka kan yaro.
Ƙwarai da gaske.
Shin me ya cancanta iyaye su yi a wannan lokaci?
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu, ya ce mu koya wa 'ya'yanmu sallah tun suna da shekara 7. In sun kai 10 ma suna sakaci da sallar nan, to mu dake su akan barin sallar da suke yi, amma ba duka wanda na kawo wuƙa ba, duka ne na tsawatarwa, mu dake su akan ita sallar nan. To yayin da yaro ya saba da sallah, to shikenan komai sai ya zo masa da sauƙi, saboda Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ka gani, ita sallah tana hana aikata alfasha, tana hana aikata ababen ƙi. To da yayin yadda yaro ya saba da wannan sallolin, yana yin sallan, in balaga ta zo masa ma sai ka ga yana gudun irin abin da shari'a ta hana, sai ka ga kullum neman ƙaruwa yake akan addininsa. Ba zai tashi yana ɓanna ba. Ka san ita balaga idan ta zo, wani yaran haukacewa suke yi. Sai haukace, wani ma sai ya kama ƙanwarsa ya danne ta.
Haka ne. A nan yaran suke fanɗarewa.
Eh, a nan sai ya fanɗarewa.
Mu kuma iyaye ai muna sakaci malam.
Ana sakaci.
Domin ka sa lura a yanzu na tafiyar da muke nan, a nan ne iyaye suke sakaci.
Ba shakka.
Kuma maimakon lokacin da yaro ya balaga, lokacin da za a sa masa ido kenan.
Lokacin da za a sa masa ido.
Kamar iyaye mata ya cancanta su dinga hira da ita yarinya. Akwai yaran da suke balaga malam, ba iyayen da suke zaunar da su su ce mata yau ga lokaci kaza malam.
Wani har ta ɗauki ciki ma a waje ba ta sani ba.
Wallahi, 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 wallahi. Haka ne, haka ne.
Sai ta zo an abu da kuma yaya haka.
Ba shakka.
To kaga duk irin wannan abu ne, sakaci ne wanda yake bai da kyau, kuma addini ya nuna mana lallai ne mu riƙa kula. Mu riƙa kula.
To malam, wani irin nasiha za ka yi ma iyayenmu musamman mata su san lokacin da yarinya ta balaga to lokaci ne da ya cancanta a dinga hira da ita? Ana gaya mata duk wata matsala take ɗauke da shi, ana gaya mata kuma inda za ta tsaftace kanta.
Haka ne. Haka ne.
Malam, domin akwai yaran da suke balaga wanda in yarinya ta zo so ka wallahi ba kai saka tsaya da ita ba. Kuma duk wannan sakacin iyaye ne, ya cancanta in yara suka isa balaga malam, a zaunar da su, a nuna musu yadda ka'idar Islama take, a nuna musu tsafta. Yanzu lokacin yanzu nan kin girma, a gaya mata.
Haka ne, haka yake.
Sai ta girma a lokacin.
Duk wannan abu haka yake malam Jika.
Malam.
Duk haka yake. Lallai ne a nuna mata, a nuna mata, bayan an nuna mata addini, an koya mata tsarki, an koya mata tsarki, to uwar tana kula.
Ba shakka. Ba shakka.
Tana kula.
Ba shakka.
Yarinya tun tana da shekara 9, to a riƙa kula da ita, jini na fito mata.
Ba shakka.
Ko ma uwar ta tambaye ta, in kika ga jini a jikinki ya fito ta gaban ki, yi min magana.
Gaskiya ne. Ba kunya wallahi.
Ki ba kunya ba, ba kunya ba ne, ba kunya cikin addinin Allah.
Domin kuka ji kunya wannan za a je a ji kunya babban.
A ji kunya, eh.
Wannan ne ba masu.
Kuma mu iyayen mu ne da laifin.
Ba shakka ba.
Mun ki nuna musu.
Wallahi, wallahi. Gaskiya.
Mu nuna musu ba.
Gaskiya.
To lallai ne a kula da wannan tsarkin sunan, an nuna mata ta kula da wannan, kuma ana faɗakar da ita a hankali, dan su mata suna da sirri na magana da suke tsakaninsu, wanda ɗa namiji ba zai iya yi da ƴa mace ba, kuma wani ɗan namiji ma, wani ɗan namiji ma sirrinsa da zai gaya wa uwarsa ba zai gaya babansa.
Ba shakka. Sosai, sosai, sosai. Gaskiya. Zai gaya baban shi Gaskiya ne.
Sai dai uwar ta zo ta gaya baban.
Ba shakka.
To lallai ne su iyaye su riƙa kula. Musamman kuma ita uwa ita ce mai tarbiyya.
Haka ne.
Ita ce mai tarbiyya a gida. Baba ya tafiya neman abinci ne.
Wallahi.
To lallai ne a riƙa kula. In an kula kuma abin ya zo a gaya mata, wannan gashi, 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 ga inda zaki, ga inda zaki tsarki, ga inda zaki wannan.
Haka ne, haka ne.
In kin ga abu kaza ki yi magana. Duk haka ne abin nan.
Haka ne.
To sai ta koya, sai ta taso akan wannan tarbiyyar mai kyau. Ba kawai a sa mata ido kawai shikenan sai abin da ta ga dama ba.
Ba shakka. To malam, akramakallah, a binciken da dai muka yi mun ga a gaskiya mu musulmai muna alwala da fitsari wani sa'ili malam.
Na'am.
Saboda za ka ga mutum minti kaɗan ya je fitsarin shuwa, kawai ya ɗauki ruwa ya zuba ya tashi. Kuma yawancin fitsarin su tuman aka ɗan shekaru kaɗan malam za ka ga ko ya kai fitsari akwai wanda yake ɗan digi. Wani da ka ɗan tashi ka ɗan zauna ko ka yi alwala za ka ga ya sake zuwa.
Ƙwarai.
To malam, wani irin jan hankali mu za yi saboda da yawa ba su mayar da hankali a
A'a, lallai ne wannan, lallai ne wanda zai tsuguna fitsari na karewa ya tashi, wannan sai mace. Ita mace fitsarinta gaba ɗaya ke tahowa. Gaba ɗaya ke fitowa. Amma na namiji lallai ne in ya tsugunan nan ya fitsarin nan, to lallai ne ya ɗan dakata a wajen nan, ya Ɗan karkaɗo azzakarinsa, ya ɗan matso shi kaɗan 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 kaɗan, ba abu mai ƙarfi inda zai sa masa ciwo ba, ɗan daidai ya karkaɗe.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
In ma mai yiwuwa ne ma ya tashi ya ɗan tako biyu uku haka, ya dawo ya sake tsugunawa. In yana kokwanton ko fitsarin ya maƙale a cikin gabansa, to ya ɗan taka taku ɗaya biyu, ya dawo ya sake tsugunawa.
Gaskiya.
Dan da yawa mutum zai yi fitsari, ya yi tsarki, ya tashi kuma sai ya ji wani abu kuma yana zuwa. To irin wannan sai mutum ya yi wannan tafiya.
Gaskiya.
In ya dawo ya tsuguna, to sai ya wanke.
Ba shakka.
In ya wanke, shikenan, sai ya je alwalarsa.
Gaskiya.
Sai ya je alwalarsa. Matuƙan ba salasin fitsari ne da shi ba, shine ciwon fitsarin nan.
Ba shakka. Na'am, na'am. Mai fita ko da yaushe.
Mai fita ko da yaushe.
Na'am.
Matuƙan ba wannan ba ne, to sai ya je ya yi alwalarsa, ya yi sallarsa.
To malam, mutum na da irin waɗannan matsalan?
Zai yi riƙa yin alwala kowace sallah.
Na'am.
Kowace sallah.
To kamar yana sallan ya ji fitsarin ya zubo, ya
In ya tabbatar ya alwala mai kyau, ya ci gaba da sallarsa.
A to shi ke.
Ya ci gaba da sallarsa.
Na'am.
Sallarsa ta yi.
Na'am, na'am.
Insha Allah.
Na'am, na'am. To malam, wani irin jan hankalin al'umma za a yi game da za ka ga mutum musulmi ne, amma in kuka tsaya ko wajen tafiya za ka ga an fito mota lokacin da ake ce kowa ya je ya ɗan fitsari da sauransu. Za ka ga mutum musulmi ne amma ya zo ya tsaya hakan nan yana fitsari a tsaye. Malam, wani irin jan hankalin za a yi?
Fitsari
Don yawanci na gani tun na tafiya da mutane, akwai da yawa da nake ga suke, wani kuma har mutum ya baka hujja ya ce ai haka ya fi, ina ne aka ce fitsari a tsaye ba kyau?
A'a.
Ai kaga akwai matsala.
Ai fitsari a tsaye yana daga abin da yake zubar da mutunci.
Na. Sosai, sosai, wallahi gaskiya ne.
Mummunan ɗabi'a ce.
Gaskiya ne.
Duk da an yardarwa wanda ya zamo a cikin larura.
Na, wanda bai zai iya durƙusa ba.
Ba zai iya durƙusa ba, ko kaya na kansa, ko kuma a wajen garin durƙusawa a wajen akwai najasa da yawa a wajen.
Na'am, na'am, na'am. Da yawa, na'am, na'am.
Zai abin nan.
Na'am.
Amma ya samu waje inda yana fitsarin, fitsarin ba dutse ba ne wajen.
Gaskiya ne, don za ta dinga dawowa To wannan ne ma abin mamaki.
Kai ya riƙa dawowa. Kuma iska ba ta hurowa.
Na'am, na'am.
Iska ba za ta huro ya dawo masa jiki ba.
Haka ne. Na'am, na'am, na'am.
To wannan babu laifi idan wannan larura ta zo a yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda ita larura tana halatta irin abin da aka hana idan larura ce.
Na'am, na'am. Na'am. Na'am, na'am.
Amma idan ba larura ba ce, lallai ne mutum ya tsuguna, ya kyautata tsugunansa, ya sa ƙafarsa, cinyarsa akan ƙafarsa ta hagu, tafi ɗaukar nauyin ɗin.
Na'am. Gaskiya. Na'am. Na'am. Na'am, na'am. Na'am, na'am.
Don a nan fitsarin ko bayan gidan duk ya fi saurin fita.
Na'am. Yana fita, na'am, na'am.
Ya samu ya yi a nan, ya tsarkake jikinsa, sannan ya tashi. Hakan nan hatta ma ai makaruhi ne ma.
Na'am.
Abin ƙi ne mutum ya tuɓe wandonsa tun yana tsaye.
Gaskiya.
A ga A ga abin A ga tsiraicinsa.
Wallahi. Ba ruwan su, malam. Ga musulmi ne amma.
To kaga wannan mugun abu ne, baya daga cikin ladabi na addinin Islama.
Don yawanci malam, in ana fitsari, da wuya za ka yi fitsari a tsaye bai dawo ma ba.
Da wuya.
Da wuya, da wuya.
Da wuya.
Da wuya bai dawo ma jiki ba, ya tattaba su
Da wuya, ko iska ko wani duwatsu a wajen.
Wallahi, ko ma Duwatsun, wani ma ƙasan.
Wani ma ƙasan ma.
Wani ƙasa na dawo Ba shakka.
Ƙasan mai tauri sai Wani zai fitsari sai ka ga duk kafansa abin ya abin nan.
Duka ba haka ne, Haka ne.
To abin da ya taɓa kafan nan kuma ya taɓa wando.
Wallahi, wallahi, wallahi. Gaskiya ne.
To lalle ne mu kiyaye mu kiyaye abin nan ɗin wannan, tunda dai ba hadisi sahihi wanda ya kawo haramcin a yi fitsari a tsaye.
Gaskiya. Na'am. Na'am, na'am. Na'am, na'am. Na'am, na'am.
To amma akwai tsawatarwa a kai.
Gaskiya. Saboda kiyaye najasa da yake
Saboda kiyayewa kuma da kiyaye mutunci.
Ba shakka, ba shakka.
Da kiyaye mutunci yana daga abin da yake kore mutuncin mutum.
Na'am. Gaskiya.
Yanzu kuna tafiya da babban malami,
Haka ne.
ko a ce ko sarkin anguwa haka, sarkin gari, ya ji abin nan, sai zo sai ya tsaya, ya sauka, ya tsaya akan abin nan yana ya ce, "Haba, wannan ai kaga mutunci ya faɗi ai."
Haka ne, ba shakka. Ba shakka ba.
To amma idan ya zaga baya, ya abin nan ya killata, to sai abin ya dawo abu mai kyau, insha Allah.
Gaskiya.
To malam, da yake jama'a har yanzu ba wanda ya motsa kira, tema suna sauraron mu, kuma abin da malam yake faɗa tema yana yi ma kowa daɗi. Kuma muna fatan jama'a kuna gamsuwa da wannan wa'azi da wato malam yake mana. She tambayan ƙarshe malam, wani sa'ili za ka kiyaye wajen tsarki, mutum ya yi tsarki ya gama, kuma da ya sa wando she yana shaku, wato she ji wandon kamar ta jike, to yana shaku, to a lokacin ya zai ba?
Eh, irin wannan akwai abu guda biyu da yake zuwa mutum.
Na'am.
Wani lokacin ka riga ka yi alwalanka, ka kyautata alwalanka.
Na'am.
Ka kyautata alwalanka, ka zo ko kana cikin sallah ne, ko ka taso daga ruku'u ne, Sai ka ji kaman Abu ne ya fito maka.
Ba shakka. abu ne ya fita maka. Gaskiya.
In ma ta gaba ko in ma ta dubura.
Gaskiya.
Ta dubura, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada mutum ya yanke sallarsa sai ya ji ƙara ko wari.
Na'am, na'am. Na'am, na'am.
To wannan sallah ta ɓaci.
Dole ya yanke sallah, na'am.
Amma idan bai ji wannan ba, shaiɗan ne yake wasa da gashin duburan mutum.
Na'am, na'am. Gaskiya. Allahu akbar.
Mutum ya ci gaba da sallarsa kawai.
Na'am.
Ya ɗauki hankalinsa a wannan.
Na'am.
Ya ci gaba da sallarsa ta yi.
Na'am.
Hakan nan ma wanda ya je tsuguna ya kyautata abin nan, ya fi tsarinsa, ya kyautata tsarkinsa, ya tsarkinsa, shi ma sai ya ji kuma daga baya ko yana sallah ne sai ya ji kamar wani abu na fitowa.
Na'am. Na'am.
To kada ya yanke sallah matukan bai ji jikewa ba.
Na'am.
Matukan bai ji jikewa a jikinsa ba.
Na'am.
Amma idan ciwon fitsari ne da shi, ba zai yanke sallar ba.
Na'am.
Sai ya ƙarasa sallarsa.
Na'am.
Amma in ba ciwon fitsari ne da shi ba, to ba zai yanke ba sai ya ji jika.
Na'am.
Idan wani abu ya jika shi, ko da taɓa ya da ɗan hannunsa ya ji a jikin wannan sa haka ya ji danshi, To wannan sai ya yanke.
Na'am. To yawanci kuma malam za ka gan sun tashi bayan mutum ya sa wando, shi ji kaman fitsari ya ɗan zuba masa a cikin wando. A lokacin ya za a yi?
Wannan rashin
Kiyayewa, ba shakka.
kiyayewa a wajen tsugunan nan Yana jawo wannan.
Gaskiya.
Dan matukan mutum na tsugune, To da yawa wani in mutum ya zo miƙewa akwai wani shauran fitsari da yake fitowa.
Gaskiya. Fitsari Ba shakka. Gaskiya.
To ba kowa ne yake da cewa wannan abin, shi yasa aka ce mutum ya matso tukuna.
Haka ne. Na'am. Gaskiya.
Ya ɗan matso.
A ɗan haƙura ɗan lokaci kaɗan nan ne. Gaskiya ne.
Ya ɗan karkaɗe shi, ba kaɗewa da zai yi wa kansa ciwo ba.
Na'am, na'am.
In ya karkaɗe, to sannan sai ya sa ruwa sai ya wanke.
Na'am. Na'am.
Shine wannan abin da ya fi.
Na'am.
Insha Allah.
To jama'a, a nan za mu tsayar da wannan shiri kamar da dai muka yi muku alkawari, wato malam zai dinga wucewa a wata sau biyu kenan. Wato sati mai zuwa ba za ku ga malam ba, shi satin sama. Insha Allah mandu'in da malam ya ɗauko da shi zai ci gaba. Saboda wannan ne mandu'in da ya cancanta kowa da kowa ya mayar da hankali. Saboda muna da matsala da yawa wajen tsarki, wajen alwala, ya cancanta kowa ya gyara. Kowa ya gyara, saboda ba waɗannan fa babu sallah. Ba waɗannan babu sallah. To muna fatan wannan nasiya da faɗakarwar da malam ya mana, Allah ya sa ya mana amfani mu duka gabaki ɗaya. Mu ƙoƙari mu a Kanal Hausa, malaman da muke kawa wa'azin da suke ya zamanto kowa tana yi ma amfani jama'a. Domin dole ne mu gyara ibadar mu, don me muka zo ya duniya wannan ne. Kai zamanto son duniya da neman duniya ya sa mu manta kuma karatu yadda za mu gyara sallar mu, bare ma kuma sauransu. Saboda haka ne muke kawo malamai, don Allah jama'a a dinga saurara kuma abin da malamai suke faɗa, Allah ya sa mu ji kuma mu yi amfani da shi. Malam, za ku yi nasiyan ku na ƙarshe kafin mu rufe wannan shi.
Insha Allah. Yan uwa musulmai, ba wani abu ne yasa na soma yau karatun nan da karatu akan maganar tsarki da alwalan nan, saboda da yawa da cikinmu tufka da warwara muke yi. Muna saƙa sama, ƙasa na warwarewa.
Gaskiya.
Eh?
Ba shakka.
To gara ƙasan nan ya gyaru da kyau.
A gyara shi da Ba shakka.
In ya gyaru da kyau, to sai saman ya kyau.
Gaskiya.
Ya za a yi fondasiyon da toka?
Bai zai yiwu ba.
A ɗora su sifar da sauransu.
Bai zai yiwu ba.
Ai kaga kun ga gini ba kyau ai.
Gaskiya.
To lallai ne tsarkin nan da alwalan nan su ne asasu, tushe kenan.
Ba shakka.
Lallai ne mu kula da su, mu kiyaye su, mu kiyaye su, saboda yawa daga cikin al'umma da yawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran ya zo wucewa a makabarta,
Na'am.
sai ga kaburbura guda biyu, sai ce kaburburan nan guda biyu duk azabtar da su ake yi.
Allahu akbar.
Amma ba wani abu ne sa ake azabtar da su, sai dai ɗaya daga cikinsu baya kiyaye maganar fitsari.
Allahu akbar. Inna lillahi.
Baya kiyaye maganar fitsari.
Na'am.
Ɗayan kuma shi kuma magulmaci ne.
Allahu akbar.
Annamimanci. Ya zo ya shiga cikin mutane, ya ji abin da aka faɗa, ya tashi ya je can, ya ce ai na ji ana yi da kai a can, suwa da suwa ne, ya haɗa tashi hankali.
Allahu akbar. Na'am.
To annamimi tun daga kabari ake azabtar da shi.
Subhanallah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne azaban da ake. Sai ya ɗauko wani itace, sai ya tsaga guda biyu, sai ya kafa kowanne ɗaya akan kowanne kabari.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce ina, aka ce me wannan ya manzo Allah? Ya ce ina ƙaunan Allah zai sauƙaƙa musu azaba saboda wannan itatuwa Eh, saboda azaban da suke ciki.
Allahu akbar. Don tsananin azaba. Allahu akbar. Na'am.
To, mun gani to.
Na'am.
To ashe idan fitsari tun daga kabari ake azabtar da mutum.
Allahu akbar.
To ina kuma
Wallahi, shi sa kiyaye.
Shi yasa Sayyidina Usman yake cewa shi kabari masauki ne na farko daga masaukin gidan lahira.
Na'am. Ba shakka.
Idan mutum ya shiga kabari ya ga kyau,
Allahu akbar. Shikenan.
Mai kyau ne ba zai zo bayansa.
Allah ya sa.
Idan ya ga mummuna, to fa abin da zai zo baya ya fi muni.
Subhanallah. Kyau. Subhanallah. Subhanallah.
To ai ba kyau ai.
Gaskiya.
Eh, to lalle ne mu kiyaye tsafta.
Gaskiya. Haka ne.
Shi addinin musulunci an kafa shi ne akan tsafta.
Tsafta, gaskiya.
Eh, akan tsafta.
Na'am.
A cikin abincinmu, abin shanmu, ibadanmu, duka an abin nan ɗin tsafta a ciki.
Na'am. Gaskiya.
To sai mu riƙa kiyayewa.
Na'am.
Muna yi da kyakkyawan niyya kuma.
Gaskiya.
In Allah ta'ala ya so ya yarda, sai mu ga muna samun ci gaba.
Na'am. Na'am.
Sai mu riƙa ci gaba a cikin abin nan.
Na'am.
Kada mu riƙa shagala muna neman ilimin da hankalinmu bai kai wajen
Bai kai ba. Gaskiya ne. Ana To, ba iya ƙasa ba, a ce an zabtaro Har bai zai ba.
Mu gyara tushe tukuna. Ba iya ƙasa ba. In muka ce mun ɗauki saman nan, sai ya kai mu mu ta jayayya da mutane.
Wallahi an ɓata komai kuma ba samu ɗaya ba.
A ta jayayya, a ce kaza kaza, a ce kaza kaza, mutum bai sani ba, a ce in an ce to kaza kaza menene, sai ka ga mutum ya da kusa.
Wallahi, Gaskiya, Ba shakka. Haka ne.
Ya kasa abin.
Wallahi gaskiya ne.
Wallahi wancan, akwai wancan lokacin da muke wa'azi a can a kwari.
Ba shakka. Na'am.
Wallahi wani yaro ya tsare ni, na fito daga wajen yaro.
Allah.
Ya riƙa min waɗansu tambayoyi.
Allah sarki.
Na ce masa, samari, da wannan tambayoyi da za ka yi ba su da amfani a gare ka.
Na'am. Gaskiya. Nemi ƙasa tukunna, za ka cimma inda kake so.
Ka nemi ƙasa, Ka gyara ƙasa, in ka gyara ƙasa, Sai ka ci wa inda kake so.
Za ka cimma inda kake so. Ba shakka. Ba shakka. Gaskiya.
Sai ce ai kaza kaza kaza. Sai ya ce to yanzu zan tambaye ka tambaya ɗaya.
Na'am.
Farilla nawa ne na alwala a cikin Qur'ani?
Shi ne ba. Ya so mai ina.
Sai so mai ina ya gagara. Na ce farilla nawa ne a cikin Qur'ani na alwala?
A nan take. Ba shakka.
Sai abin da ce haka to baka da alwala kana da sallah ne?
To, to.
To ka san alwalan ka ma tukuna, sannan ka zo ka yi tambayar abin da za ka sani.
Ka nemi sunan Abin gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne.
Ka ne?
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbi.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Yana abin da muka faɗa daidai, Allah ya amfanar da mu shi.
Amin. Amin ya rabbi.
Allah kuma ya sa mu aiki da shi.
Amin ya rabbi.
Abin da muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mu.
Amin ya rabbi.
Wannan gidan talabijin an ce nawa alheri ne.
Gaskiya ne.
Eh.
Na'am.
An kwana biyu ba mu zo ba.
Gaskiya ne.
Kuma ba a yi ayyukan abin da yake da a samu Allah ya kawo wannan lokaci.
Na'am. Gaskiya ne.
An yi, to mun gode Allah.
Madalla.
Mun gode Allah da wannan sabon shiri da aka sake yi.
Na'am.
Abin da za mu roƙi Allah dai, Allah ya tabbatar mana da shi.
Amin. Amin.
Allah kuma ya sa haske a ciki.
Amin.
Allah ya kore duk wani abin da zai kawo mana fitina a wannan wuri.
Amin.
Allah ya kore shi.
Amin.
Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin.
Kuma duk 'yan uwa musulmai gaba ɗaya, Allah ya haɗa kawunan mu gabaki ɗaya.
Amin ya rabbi.
Shugabanninmu na addini kuma Allah ya ƙara musu lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara musu haƙuri.
Amin ya rabbi.
Iyayenmu da malumanmu da suka rigaye mu, Allah ya kai rahama kabarinsu.
Amin ya rabbi.
Waɗanda suka saura muke tare da su kuma, Allah ya ƙara musu haƙuri da mu da kuma zama lafiya tsakaninmu da su.
Amin. Amin. Amin ya rabbi.
Yaranmu Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya kare su daga sharrin zamani.
Amin.
Allah ya daidaita mana da hankulansu.
Amin ya rabbi.
Allah ya sa masu bin farillan Allah ne da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya rabbi.
Allah ya sa mu dace.
To jama'a masu sauraro, a nan za mu tsayar da wannan shiri da muka gabatar muku a wannan rana, inda muka gayyato Malam Ismaila, Sheikh Malam Ismaila, shi ya gabatar mana da wannan wa'azi.
Muna fatan kuma za ku kasance masu sauraron shirye-shiryenmu na Canal Hausa. Kamar da na yi muku alkawari a kwana biyu, insha Allah malamai za su dinga zuwa suna faɗakar da mu domin mu gane ibadanmu. Saboda kamar da malam ya ce ne, a fara gane ƙasa tukunna, tsarki, alwala, sallah, wannan in aka gane su, to sauran koma me ma za a gane. Saboda haka muna fatan dukkan wannan fatawa da malamai suke mana duka yi mana amfani. Jama'a mu sa lura, wannan wa'azi da malamai suke zuwa su yi don ya yi mana amfani ne, domin muna mantuwa, muna sakaci da yawa su ta fannin Islama. Muna sakaci wajen tarbiyya, wajen kula da yara da sauransu. Kun ga dai wannan fatawa da malami mana na yara ƙanana waɗanda suka balaga. Jama'a, ya cancanta a dinga lura, saboda a balagar nan ne fa tarbiyyar take. Wallahi in kuka tarbiyyantar da yaro a lokacin da ya shiga balaga, kuka ga ya nitsu, to ya zama nitsatse.
Haka ne.
In kuma yaro ya fanɗare daga wannan lokacin, jama'a, ba mu fatan haka, sai dai mu ce a lura jama'a, a dinga lura, mu ba mu 'ya'yanmu tarbiyya na gari saboda su zama musulmai na gari. To jama'a, Malam Ismaila shi ya gabatar mana da wannan wa'azi, nin da na gabatar muku da wannan shiri ni ne naku Baba Jika. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin, alaikum assalam.
لا يعلمون. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه. قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. وقال للذي ظن أنه ناج.